Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaman Idda kashi na 6 na marubuciya Zahra Bukar, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Zuciyar shi ce ta kumbura, wani tururi da zafi kamar za su fasa ƙirjin shi. Tuno cewa tun daga lokacin komai ya sauya, rayuwa ta fara juya mishi shi da mahaifin shi. Mahaifin shi na da rai amma da shi da babu duk ɗaya. Wata rana, ranar da a lokacin ya gwammaci da ma ya mutu, da ma bai zo duniya ba, kai da ma ba a halicce shi ba. Da idon shi akan idanuwan shi ta danne ta da fulo, duk da tana cikin halin jinya, sai an kwantar an tayar, babu tausayi bare imani. Ta shaƙe ta, ta danne ta da kan fulo. Tun tana harba ƙafafuwa har numfashinta ya ɗauke. Ya ɗauki wayar hannun shi ya jefi madubin ɗakin shi, tuni ya tarwatse, ya dinga haɗa kanshi da bango, tuno yanda ya kasa wani yunƙuri. Ya kasa bata wani taimako duk da kasancewar ta uwa mahaifiya a gare shi. Amma a haka yana ji yana gani kishiya ta kashe ta, bai ɗauki wani mataki ba. Jifa ya fara yi da duk abin da ya samu, yana yi yana kuka. Daidai nan Nuriya ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Ido ta zaro ganin irin ta'asar da ya yi. Gashi sai dukan kanshi yake, da alamu bai ma san ta shigo ɗakin ba. Wani ɗan murmushi ta sannan ta ce, "Na sani wallahi, ni dama na san Nasir baka cikin hayyacinka. Allah ya isar mana duk wanda ya baka giya ka sha. Gashi kana ƙoƙarin illata min kanka. A cuce ni, dama na san ko sakin da kai mun ba cikin hankalinka kake ba. To ƙaryan mahassada wallahi, ni da mijina mutuka raba. An shiryo ƙarya an zugo shi ya zo ya faɗa min. An yi tunanin ban da hankali ne? Oh, da na yi garaje na tafi da na cuci kaina, to babu inda za ni." Tana ƙarasa surutan a guje ta ƙarasa gunshi tana fashewa da kuka, ta rungume shi. Ta baya bai ji shigowarta ba, bai ma san da ita a gun ba, sai da ya ji hannunta a jikin shi wanda yake jin su kamar an ɗora mishi wuta. Bata san kuskuren da ta yi na shigowa ɗakin ba a daidai wannan gabar da kwakwalwar shi ke hasko mishi baƙaƙen taban da suka yi wa rayuwar shi ita da mahaifiyarta. Bata ankare ba ta ji an yi sama da ita, an naka ta da ƙasa. Idanuwa rufe ya ci gaba da dukan duk inda ya samu a jikinta. Idan ya daki nan sai ya koma ya daki can. Buɗe baki tai tana ihu da irin dukan da yake mata. Saboda yanzu dukan da yake mata daga gani ba da hankalin shi yake yi ba, da duka zuciyar shi yake jibgarta. Ɓangaren Karima kuwa tsaye take a bedroom ɗinta. Sauri-sauri take ta faɗa toilet ta ɗan watsa ruwa, tana fitowa ta buɗe wardrobe ɗin da ya mamaye bango guda na ɗakinta, ta zaro wasu kaya can ƙasa. Doguwar rigar yadi ce kalar ja, sai wani maɗauri a jiki baƙi. Da sauri ta zura rigar ta ɗaura maɗaurin, ta jawo ɗaya baƙin yadin. Wani ɗan siriri ta ɗora a goshinta, ta nufi madubi, ta tsaya ta rintsa ido tana karanta wasu abubuwa. Ta ɗauko wani farin abu ta ja layuka a fuskarta, ta ci gaba da karanta wani yare. Ɓat kuwa sai gashi ta ɓace daga cikin ɗakin. Na abin da ta san za ta shirya na plan ɗinta, bata dawo cikin ɗakin ba sai da ta san komai ya yi ready. Daga can waje inda suke abubuwan su ta bi iska ta nufi makabarta. Can ma da ta gama abubuwan ta cike da nasara ta nufo gida. Kai tsaye akan gadonta ta yi masauki tana sauke numfashi. Ko me ta tuna kuma sai ta tashi ta cire kayan, ta shiga banɗaki ta wanko fuskarta ta fito. Ta sake shiryawa sannan ta ɗan zauna bayan ta fiddo wani sim a jakarta. Ta buɗe wata 'yar ƙaramar waya keypad ta saka sim ɗin sannan ta rufe ta kunna wayar. Saƙo ta tura wa wasu lambobi, fuskar ta farin ciki da fatan zuwan komai ƙarshe. Ta cire sim ɗin ta karya bayan ta tabbatar da cewa saƙon ya tafi. Ta fito daga ɗakin wanda ya daidai da shigowar Alhaji Ma'aruf. Shi ma duk ya yi zuru-zuru tsabar tashin hankali. Ya yi dawowar bazata kuma ya zo ya iske wani bala'in. Bai samu ko ruwa ya saka cikin shi ba. Sai da komai ya ɗan lafa sannan ya ƙaraso cikin gidan. Da sauri ta ƙarasa inda yake haɗe da fashewa da wani mugun kuka ta rungume shi. Shi ma rungume ta yana ji dama shi ma ya samu damar yin kukan. Sai dai ina, zuciyar 'yan mazan a dake. Ya ɗan bubbuga bayanta sannan a hankali ya janye ta a jikin shi. Yana cewa, "Sorry madam, komai zai yi daidai, akwai Allah yana kuma tare da mu. Ni dai na san ba ni da haƙƙin Unaifa bare wani daban. To Ubangiji ba zai taɓa nasarar kunyata ni a idon duniya. Ciki kuma idan Allah ya hukunta zai zo duniya.
Ba ta da damar zubar da shi, dole zai fito. Da abin da Allah ya yi mai kyau ne, dole ne ya fito. Mutuwar mai gadi kuma shi ma mun bar wa Allah, shi kaɗai ya san me ya lulluɓe. Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi. Tana dai tsaye ne kawai a gun, amma waɗannan kalamai da yake yi yana zuba mata dalma ne a jiki. Da addu'ar da yake cewa take yi ba amin ba. A ƙarshe ne ta yi murmushi ƙasa-ƙasa a cikin zuciyarta ta furta, yanzu wasan zai fara Ma'aruf. A yanzu ne za ka gane gangancin da kake na yunƙurin haɗa ni da wata da sunan kishiya. Ba zan saurara ba, babu daga ƙafa, wallahi sai na tabbatar da cewa ka tsani duk wata mace. Kai ko da a ce ɗauro ta aka yi aka kawo maka ita gidan nan, kai da kanka za ka ja ta ka fitar da ita waje. Jin yana ta magana bata ce komai ba, a hankali ya ɗan taɓa ta. Ɗagowa ta ta share siraran hawayen ƙarya ta kalle shi a maraice tana cewa, abun nan ya fara ɗaure min kai Alhaji. Wallahi akwai wasu masu son ganin bayan mu. Ya za a ce abubuwa na ta faruwa haka, akwai alamar tambaya. Na fara wani tunani, wallahi tabbas Hunaifa abin da ta yi kamar ba yin kanta ba ne, kamar akwai wani a gefe da baya son ganin tarin 'ya'yanka a duniya. Abin tambayar a nan waye? Ta ɗan saurara ganin ya nutsu yana kallon ta, sannan ta ci gaba. Sannan batun mutuwar mai gadi, baka tunanin akwai abin da ya gani? An san ya gani shi yasa aka kashe shi ta hanyar bashi guba. Lafiya lau ya shigo ya ce neman magana cewa 'yan sanda sun zo akan zancen ɓatan amarya. Ya shigo da su kawai na fita na iske gawar shi. Wallahi ni dai ina tsoro. Wata rana kanmu za a dawo. Ko kuma a dawo kansu baby Nadira da ke school. Me muka yi haka da zafi? Me yasa sai wannan family ne za a yi wa haka? Mu kaɗai za a hana zaman lafiya? Tana maganar ne har da wani jijjiga a kai da take yi. Sai kuka take yi, jikinta duk ya wani saki, muryarta har sarƙewa take yi. Shi kam Alhaji jikin shi ne ya sanyi, tabbas da gaskiya cikin maganar Karima. Da abin da ta faɗa zai iya zama gaskiya, duba da wasu abubuwa da suka shuɗe da kuma waɗanda ke faruwa. To amma waye a baya yake so ya musu kisan mummuke? Ashe haka nan ake raina mata? Jibi tunanin da ta yi, wanda shi kwata-kwata bai taɓa kawo wa ranshi akan hakan ba. Tabbas da walakin goro a miya. Zai yi magana kenan ƙarar jiniyan motocin 'yan sanda suka cika unguwar. Gaban shi ne ya faɗi. To me kuma ya kuma faruwa a unguwar ne? A hankali ta sauke wata ajiyar zuciya haɗe da furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, ka ji me nake ji? Me ya kuma faruwa a unguwar kuma? Kafin ya bata amsa aka fara kwankwasa ƙofar falon da ƙarfi. Hannu ta ɗora a ka tare da fashewa da wani mugun kuka. Ta faɗa a ƙasa zaune ta zaman 'yan bori. Jikinta ko ina rawa yake yi. Yau da kam Nuriya ba ƙarya. Ta daku a wajen Nasir. Ya lallaga a bashi sai da ya gama dukan ya jefar da ita, ko numfashin kirki ba ta yi, cike da ƙyama da muguwar tsana. Ya kalle ta ya ce, kin cika naci, kin nace wa rayuwata. Ban so ya kasance mu kuma zama a inuwa ɗaya ba, amma zan miki alfarma ɗaya, zan bar ki ki zaman idda a gidan nan. Saboda haka ya zo a musulunci, faɗar Ubangiji ce, ba zan shallake iyaka ba, ko dan ni ma mahaifiyata ta yi zaman idda a gidan mijinta, wanda a ƙarƙashin zaman ne Allah ya karɓi rayuwarta hannun wasu mugaye makiya Allah. Allah ya mata rahama, amma ki sani wannan zama da zaki yi, zaki zauna a gidan nan ne a ƙasƙance matsayin baiwa ƙasƙantacciya. Zan ci gaba da wulaƙanta ki har ki bar gidan da ƙafarki. Za ki koma ɗakin mai gadi, zan sallame shi kamar yadda kika ce. Za ki fanshi aikin shi da sauran ƙasƙantattun ayyuka. Idan kin amince kanki, idan ba haka ba za ki iya jan jiki ki fice min daga gida. Ki je ki ɗau gawar tsohuwarki. Ganin damar ki ne ki kai ni ƙara, a shirye nake. Ina nan ina jiran sammaci. Madan Nuriya da ke tsakanin rayuwa da mutuwa ta wani ƙanƙame jiki cike da farin ciki. Ita duk surutan shi ba su ne take son ji ba. Wannan albishir ɗin da ya mata na zama a gidan ya fi mata komai daɗi. Bata san mata miƙe zaune ba ta fara murna da ya mishi godiya. Jiki na rawa ta furta, na amince. Ta ɗora da, ka daina tunanin zan iya fitowa in faɗa wa duniya cewa ka kashe min mahaifiya bayan ka kwanta da ita. Wallahi ko rai dubu ka kashe a gabana Ba zan iya faɗa wa wani ba. Ba zan kuma bi ka in ce sai ka biya fansa abin da ka yi ba. Zan kuma bi kaf danginsu in ba su diyyar ran da aka kashe na wasu ma, balle kuma nawa. Zan ɓata tsawon rayuwata wajen roƙa maka Allah gafara ko don mu rayu cikin ƙasaitaccen gidan aljanna ni da kai. Na gode masoyina, insha Allahu zan yi ƙoƙarin bin dokokinka a zaman idda da zan yi a gidan nan. Wanda a ƙarshe nake fatan wata rana ka ji ƙaina, ka tausaya wa maraicina, ka maida ni ɗakina don Allah. To sai mu ce Allah ya raba mu da zuciya irin ta Nuriya. Masu saurare, sai ku yi haƙuri bisa yau labarin bai yi tsayi ba sakamakon ina da uzururruka da yawa. Sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.